Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ko tsirara za ki ɗora hotona sai na auru. Martanin Sadiya Kabala ga jakadiyar tona asiri. Ba yau aka saba cece kuce tsakanin 'yan fim musamman mata da jakadiyar tona asiri ba, wacce ta yi ƙaurin suna a shafin Instagram wajen yin tonan silili game da bankaɗo duk wani abu na Allah wadai da 'yan fim ɗin suka yi game da yaɗawa a duniya. Ko da yake an kasa gano wace ce jakadiya ko wane ne jakadiya, don wasu na tsammanin namiji ne ba mace ba ke amfani da shafin. Amma ko da wasa baya yi wa ko ba ta yi wa 'yan fim ɗin ta daɗi, kai har ma da 'ya'yan manya mata 'yan bariki da dai duk wani wanda ya katobara a yanar gizo, kuma har bidiyo ko hotonsa ya zo ga jakadiyar, to fa magana ta lalace. A wannan karan ta sake haɗo su da abokiyar faɗan nata, wato Sadiya Kabala, wanda a watannin da suka shuɗe, jakadiyar ta jefe ta da kalmar maɗugo don ta ga sun yi wani hoto da suka naniki juna da ita da Maryam Yahaya. Ko da ke wannan karan bata jefe ta da mummunar kalma kamar wancan karan ba, yaba mata ta yi saboda sa hijabi da ta yi, kana daga ƙarshe ta yi mata gugar zana. Amma hakan bai hana Sadiya maida mata martani ba cikin salo na shagubi, ko in ce gatse. Bayan da jakadiyar ta wallafa bidiyon Sadiya Kabala a cikin shiga ta kamala da hijabi mai yalwaci a ƙasa ta rubuta: "Wallahi da zaki makanki faɗa ki koma sa hijab da kin fi kyau sosai. Baki ga yadda hijab ɗin nan yayi miki kyau ba, amma saboda rashin mutunci har zuwa jim kike yi. Sadiya Kabala, Allah ya shirye ki." Wannan yasa Sadiya mai mata da martani da cewa, "Dama idan ruwa ya ƙare ma ɗan kada sai ya koma tunkuyi. Ashe kina nan jiya ko na gama cigiye ki na ji shiru kwana biyu. Dama na kosa in kai 1 million followers, a taimaka a nemo mai zafi a dora. Wannan ba zan ƙara followers ba. Dan Allah ki samu mai zafi ki sa please mutuniyar. Well done. Iyayen leƙe-leƙe. Ke ko fatsara da zaki samu wallahi sai mun auru. Dan ba kanmu faro ba kuma ba kanmu ƙarshe ba." Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.